Rahotanni daga jihar Kaduna na cewa an saki sauran ɗaliban da aka sace na kwalejin horar da harkokin noma da gandun daji ta gwamnatin tarayya da ke Kaduna. Ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban ya tabbatarwa da BBC cewa an saki ɗalibai 27, inda ya ƙara da cewa suna kan hanyar karɓar ɗaliban. Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, babban malamin addinin Islama da ke da'awar yin sulhu da 'yan bindiga, ya shaidawa BBC cewa su suka shiga tsakani da aka saki ɗaliban, inda ya ƙara da cewa mu muka yi ƙoƙarin ganin an sake su tare da taimakon tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, in ji Sheikh Gumi. Sai dai malamin bai bayyana cewa ko an biya kuɗin fansa ba kafin a saki ɗaliban. Gwamnatin jihar Kaduna ba ta tabbatar da sakin ɗaliban ba kawowar yanzu. Idan dai ba a manta ba, a watan Maris ne 'yan bindiga suka afka kwalejin gandun daji da ke unguwar Mando a Kaduna suka saci ɗalibai 30. Ɗaliban kwalejin gandun daji sun shafe kusan watanni 2 a hannun 'yan bindiga. Gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya sha nanata cewa ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ko ya biya kuɗin fansa ba. Sakin suna zuwa ne bayan iyayen ɗaliban kwalejin na gandun daji a Kaduna sun gudanar da wata zanga-zanga a harabar ginin majalisa a Abuja a ranar Talata. Ɗalibai 39 aka sace, amma an saki 10 daga cikinsu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kiyaye, Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, amin summa amin.